واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
So jama'a, barkanmu da walhaka. Ni ne naku Sarki Imran Hashiru Dikeni, na shigo muku da wanga shiri da muka ma suna Farkarwa Fage, da muke tattaunawa kan ababa da ke mana cikas a cikin musulunci mu da unguwannin mu duka baki ɗaya. Alhamdulillah. Za mu ci gaba da karatu da muka saba akan Gaskiya TV. Kamar yadda na saba bayani, zai yiwu kana yin wani abu cikin addininka, amma wannan abin nan da kake yin nan bai da hujja a cikin addinin Musulunci. Amma daga gida wasu maluma na ce maka akwai hujja. Farkarwa zai ba da dama malamin ya shigo gidan ga ya yi bayani. Cikin tambayoyinsa za ka ga kamar abin nan ba hujja. Zai yi kuma wani abin nan da kake yin nan akwai hujja sosai sosai, amma kai baka san ko menene hujjan nan ba. Farkarwa dai shigo da malami da ke da irin naka fahimta, ya tabbatar maka hujja akan wannan abin nan da kake yi, saboda ya taimaka maka ka riƙa abin yadda ya kamata. Kamar yadda na faɗi na farko nan, inda abin kuma ba hujja, to naka ne ka saki. Amma in ka ki ka saki, kana son ka ci gaba da rikon abin kan inna wajadna abana, wannan kuma a gare ka. Za mu ci gaba da karatu da muka soma kusan wata ɗaya kenan, karatu da ya danganci matsayi na Alkur'ani. Na shigo da manya-manyan malumma, sun taimaka mini na fahimci wato ainihin matsayin Alkur'ani da kuma nufi da ya kamata a karanta da shi Alkur'ani. Bayan haka, kamar yadda na saba bayani, mun shigo da wani program daban saboda mun yi babban malami bako zai taimaka mana, muka tattauna kan batun fahimtar addini akan salaf. Yau za mu ci gaba kan batun wato ainihin matsayin Alkur'ani ga sauran musulmi duka baki ɗaya. Ina da babban malami, babban malami da zai taimaka mini na fahimce wanga maudu hawa yau yadda ya kamata. Kamin ku gano babban malamin, dan da ya zaga na minti 1. Idan na dawo na ci gaba da sauran shiri, ku kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
So jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku shafa, kuna kan Gaskiya TV, shirin nan na Falkarwa wanda muke shigo muku da shi kowane ranar Alhamis ƙarfe 8 agogon Ghana, ƙarfe 9 agogon Niger da Najeriya. Kada ku shafa, yau za mu yi batun matsayin Alkur'ani kamar yadda muka soma wani lokaci. Ina da babban malami. Malamin ga bai taba shigowa gidan gaba. Ya fito jihar Ashanti ne. Malami ne daga Kumasi, kuma ka san Kumasi dai maluma suna da yawa sosai. So shi aka ce malami ya fito Kumasi saboda yawan karatunsu, kusan babban malami ne. Bayan Kumasi, malamin ga kuma ya yi karatu Misira, ba ko ina ba, Azhar, Al-Azhari. Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na batun Sheikh Zulkifil Usman Yaga. Yaga ko Sheikh?
Haka nan ne, Yaga.
Mene Yaga?
Kalman Yaga wani gari ne cikin ƙasar Najeriya, lokacin kasan iyayenmu da suna fatauci ne. To ina jin ita mahaifiyar ummana wurin ta kai sai ta haife shi. Shi aka sa mai Yaga. Shi ya zama wannan suna, ya zama suna ne kamar da muke buga ƙirji da Shi.
Allahu akbar.
Insha Allah.
Sheikh, ka karrama mu. Kuma Sheikh, ka yi karatu Azhar?
Eh, na yi karatu Azhar.
Ka yi kwana biyu Azhar. So na san Azhar ana jimawa sosai.
Eh, to, yana dangane ga kamar mu Ghana hakan ga, kasan mafi yawanci ba mu da shahada mu'adala da yake daidai da karatun Azhar. So shin kace dole shi ka Balle jiya ma.
Ka jima. Haka. Ka yi kamar shekaru nawa?
Eh, na yi shekara 9 zuwa shekara 10.
Oh, Misira?
Eh.
Allahu akbar.
Allah ya taimaka dai, na je dai na yi kusan dai sanawi dai shekara 1 na yi.
Allahu akbar.
Na je kuma jami'a kuma na yi shekara 4.
Allahu akbar.
Sannan na je na yi tadribul fatwa.
Allahu akbar.
Na karɓi shahada na fatawa kuma shekara 3.
Isa kana da ikon fatawa?
Sosai ma.
Oh, ashe babban malami sosai.
Eh, amma da yake kasan rayuwa.
Haka. Shi babban malami sosai ne.
A ba dai garin, oh, subhanallah. Almajiri dai.
Ah, ai ina faɗi nan.
Wannan shi wannan yanda yake kenan.
Al'adan babban malami kenan. In ka ji mutum ya ce shi almajiri, to babban malami ne.
Almajiri ne sosai ma. Cikin baya baya ma, domin da ce zan faɗi maka malami na, in gwada maka ni cikin almajirai ina baya baya, baka mamaki.
Ah, okay.
Eh, baya baya baya.
Ya tabbatar min da abin da nake faɗi. Sheikh, sannu da zuwa.
Sannu ka dai.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya Kumasi?
Wallahi alhamdulillah.
Ya makarantar?
Eh, Nasiruddin muke gwada karatu.
Nasiruddin.
Eh, insha Insha Allah, insha Allah.
Yana cikin Big Six ko? Na Kumasi.
Suna cikin Big Six, insha Allah.
Okay, yan Nasiruddin, salamu alaikum. To, Sheikh, ina son ka taimaka min na fahimci matsayin Kur'ani a cikin musulunci, musamman na zo yi batun karanta Kur'ani kan wani manufa, kaman tafiya, kaman wasu ababa a yi kan Kur'ani, na zo in tambaya kan wannan. Amma kamin na shiga kan wannan ainihin tambayoyi, ina so in soma da abin da ake ce ma Kur'ani.
الحمد لله رب العالمين، أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلاة وسلاما عليه وعلى آله وأصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bayan dubun godiya ya tabbata ga Allah Ubangijin talikai, wanda ya dora mu akan ladabi na Alkur'ani. Tsira da amincin Allah su tabbata a bisa ga mai gidanmu, masoyinmu, abin gurinmu, wanda muke fatan ya cece mu ranar tashin alkiyama, shine Annabi Muhammadu, da shi da mutanen gidansa da sahabansa da duk waɗanda yake sun bi shi da kyakkyawan niyya har zuwa ga ranar tashin alkiyama. Baya ga haka, jama'a, ina jin wannan gida kamar yadda Sarki Imrana ya faɗi, wanga shine farko ranar da mun ka shigo wannan gida. Amma kowane lokaci muna yi ma wannan gida fata na alkhairi, saboda suna falkar da al'umma na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda mu yi wasu ta'adilat, mu yi gyare-gyare, wa'insu fahimtar mu na jiya, wani abin daidai ne, amma ba mu da dalili kamar da ka faɗi, wani abin kuma kuskure ne, yana buƙatar mu gyara shi. Shi aka kawo muna da wani karatu da ake ce mai falkarwa. Kaga wanga babban al'amari ne. To shi da ku da wayanda ke kashi tare da ku duka, suke aiki tare da ku duka, muna roƙon Allah, Allah rufa muku asiri. Allah ya iya muku abin da ba ku iyawa kuma. Bayan haka, Sarki Imrana, idan muka ce Alkur'ani, kusan maluma sun yi magana da yawa cikin sha'anin Alkur'ani. Bi gaddin nazar an luga, cewa ma'anan shi kaza a cikin lugar Larabanci, da Imamu Farra na da irin nashi fahimta, Imamu Ash'ari na da irin nashi fahimta, Imamu Zajjaj yana da irin nashi fahimta, Imamu Lahyani yana da irin nashi fahimta. Sai dai Allahumma Imamu Zurkani a cikin Manahil Irfan ya ce ra'ayin, kusan ra'ayi na Imamu Lahyani shine aqrabu ila sawab, shine Alkur'ani ma'khudhun min qara'a fil lugha, saboda ana karantawa ne, saboda shi a cikin lugar Larabanci. Amma Imamu Shafi'i ra'ayin shi ne yana burge ni, yana cewa huwa alamun li kalamillah, suna ne mai zaman kanshi na maganan Allah, ba fito da shi cikin komai ba. To wanga shine maganganun da suka faɗi a wurin luga. Amma idan muka zo wurin istilah, mattafaqa alaihi ahlul fann, shine abin da malumman Alkur'ani sun ka dace a kai.
Shine Alkur'ani, ka duba ka gan shi yana da haruffa guda shidda, da alif, da lamun, da qaf, da ra, da alif, da nun, guda shidan ga. Akan haka sun mai tarif aljami almani, wanda yake ya tara Alkur'ani duka kuma ya hana wani magana daban ya shigo a ciki. Shi mun ka samu jumla guda shida, kamar yadda yake haruffan Alkur'ani na ya zama me? Ya zama guda shida. Na farko shi suka ce huwa kalamullah, Alkur'ani maganan Allah ne. Idan an ce maganan Allah ne, ka tabbata ba mala'ika Jibrilu ke da Alkur'ani ba, amma shi dan sako ne da yake Allah ya aiko shi. Wa innahu latanzilu rabbil alamin, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Alkur'ani saukakke ne daga Allah, amma Jibrilu shine wanda yake Allah ya aiko shi da Alkur'ani. To shi na farko maganan Allah ne. Kaga mun fidda mala'ika Jibril kenan ko? In mun fidda mala'ika Jibril, duk wani mala'ika ma an fite shi ba maganan shi bane. Sa'an nan na biyu kuma an fidda manzannai gaba daya. Wa ma kana li rasulin an yatiya bi ayatin illa bi iznillah, li kulli ajalin kitab, yamhu Allahu ma yasha'u wa yusbit, wa indahu ummul kitab. Ayan da ke cikin suratul Ra'd. Wani annabi bai iya kawo wani aya sai da izinin Allah, shin an aiko mai mala'ika. Kaga mun fidda kuma annabawa kenan ko? To in muka koma kuma, shin wani aljanni ko wani shaitani shi ma ya iya sauko da Alkur'ani? Shi ma a'a. Ayan da ke suratul Shu'ara, Allah ya ce zikra wa ma kunna zalimin wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un innahum anis sam'i lama'zulun. Wanga ayoyi na nuna cewa aljanni ko wani shaitani shi ma ba zai iya kawo Alkur'ani ba. Kaga an fita su duka kenan ko? Sauran wa? Sauran mutum iri na da kai. Shin mu ma mun yi mu kawo Alkur'ani? A'a. Walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar lisanu alladhi yulhiduna ilayhi ajamiyyun wa hadha lisanu arabiyyun mubin. Wani mutum bai iya kawo Alkur'ani har abada, saboda Alkur'ani ya gagara kowa. Wanga shine na farko, kalamullah, maganan Allah ne. Na biyu, almunazzal ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake an saukar da shi zuwa ga mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan haka an fidda Attaura wanda aka ba Annabi Musa, an fidda Injila wanda aka ba Annabi Isa, an fidda Zabura wanda aka ba Annabi Dawud, an fidda Sufi Ibrahim, hadda ma Sufi Musa. Wanga duka an fite su don an saukar da wannan zuwa ga mai gidanmu ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na uku, al-mu'jiz, gagara badau in ji Bahaushe, wanda wani bai iya kawo shi, shi zai yi maganan shi kankani. Al-manqul bit tawatur, kuma jama'an da yake sun ciro Alkur'ani sun ka kawo muna yau muke amfani da shi, jama'a ne yastahilu ittifaquhum alal kazib, bai yiwuwa su dace akan karya. Su ne sahaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam har ya kai zuwa gare mu. Sa'annan kuma almuta'abbad bi tilawati, ana bautan Allah da karanta Alkur'ani, ba kaman hadisul kursi da sauransu ba. Sannan almaktubu fil masahif, sannan gashi nan kuma an rubuta shi a cikin takardar da yake muna kallo, min awwal suratul Fatiha ila akhir suratul Nas. Sarki, da na ce maka al-mu'jiz, gagarbadau, saboda wanda ke saulara shi ma ya ji daɗin cewa yana cikin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da yake Allah ya ba manzon Allah Alkur'ani. Lokacin da Allah ya ba manzon Allah wanga Alkur'ani, suna cewa wa idza tutla alaihim ayatuna qalu qad samina law nasha'u lakunna mithla hadha. An buge mu kwarai, inda mu ma muna so da mu ma mun kawo irin wannan Alkur'ani. Shi Allah ya ce musu, ah, ai kuma Larabawa ne, kamar yadda yake manzo Allah shi ma menene? Balarabe ne. Shi Allah ya ce musu, ah, am yaquluna taqawwala bal la yu'minun falyatu bi hadithin mislihi in kanu sadiqin.
Kuna cewa Muhammadu shine wanda yake ya kirkiro Alkur'ani, ba ku da dai imani ne, amma in dai kuwa shi ya kirkiro, ai Balarabe ne irin ku, kuma ku kirkiro Alkur'ani irin shi. Mutanenka she sun ka kasa. Alkur'ani kuma na jin kowa ya sani sura ne ɗaya ɗaya 114. Da sun ka kasa, yau da gobe shi an ka share 104, she saura 10. Shi aka ce musu to su kawo nawa?
10.
Su kawo 10. Am yaquluna iftara, qul fa'tu bi ashri suwarin mislihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. In dai ba ku iya ku kawo Kur'ani gaba ɗaya, to ban ce muku ku kawo rabin Alkur'ani ba, 10 kawai nake son ku kawo min. Wannan kuma mutanen sun ka kasa su kawo guda 10. Shi Allah ya ce tun da dai ba ku iya ku kawo 10 a cikin suratu Hud, a kuma cikin suratu Yunus, Allah ya ce to in dai ba ku iya kawo 10, to na share 113, sauran ɗaya. Ku kawo nawa? Ku kawo ɗaya. Shi Allah ya ce musu, am yaquluna iftara, qul fa'tu bi suratin mislihi, fa'tu bi suratin mislihi. A duba wanga jumla da kyau fa. Fa'tu bi suratin mislihi, ku kawo sura ɗaya wanda yake yayi kama da Alkur'ani. Wannan kuma sun ka kasa. Shi Allah ya share ya ce to tun da dai kun kasa ku kawo Alkur'ani gaba ɗaya, sura 10 kuma kun kasa, sura ɗaya kuma kun kasa, yanzu abu guda nake so wurin ku, ku kawo sura ɗaya, amma sura ɗayan nan ya zama aya ɗaya kawai yayi kama da Alkur'ani. Shi kawai. In kun iya kun kawo, magana ya kare. Shi Allah ya ce musu, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi. Shi kawo min litab'id, min mislihi a cikin suratul Bakara. Ku kawo min sura ɗaya, amma a samu aya ɗaya yayi kama da Alkur'ani. Wannan kuma sun ka kasa. Shi ya tabbata Alkur'ani ashe wani ba zai iya kawo Alkur'ani ba. Shi Allah ce, qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Da duk duniya gaba ɗaya za mu taru muna taimakawa da junanmu da aljannai da mutane akan a kawo aya guda ko sura guda cikin Qur'ani, ba iyawa. Ina magana ga shan tuna lokacin da nake Misir, Muhammad Sayyid Tantawi, Shehul Azhar, wanda yake ya mutu almarhum, yana tafsirin Alkur'ani, shi ce, wallahi law annahum ataw bi ayatin wahida allati tuwafiqu alquran lakatabuha bima'in min zahab. Inda sun iya sun kawo aya ɗaya wanda yake yayi kama da Alkur'ani, wallahi da za su rubuta shi ne da ruwa na zinariya, saboda ya zamo gadon su. Saboda kowane lokaci idan an ka tambaye su an ce ku kawo irin Alkur'ani, kun iya kun kawo? Sai su ce eh, mun kawo aya ɗaya, amma ba su iya sun kawo ba. Shi ya tabbatar da cewa Alkur'ani ba wanda zai iya kawo shi, shi dai Allah. To saboda shi Sayyidina Umar kafin ya musulunta, yana cikin abin da ya sa shi musulunta shine wata rana ya tashi ya ce wai bari ya je gindin Kaba, ya je ya saurari Muhammadu. Lokacin bai cewa annabi ai, ya je ya saurari Muhammadu. Da ya tashi, shi je iske annabi Muhammadu na gindin Kaba yana karanta Alkur'ani. Sarki yana karanta suratul Haqa. Alhaqa, malhaqa. Yana nisa, yana sauraron annabi Muhammad, amma annabi Muhammad bai gane shi ba. Shi ya kai inda Allah ke cewa, fala uqsimu bima tubsirun wama la tubsirun innahu laqawlu rasulin karim. Ina rantsuwa da abin da idonku zai iya gani, ina kuma rantsuwa da abin da idonku bai iya gani. Wanga maganan ga magana ne na manzo mai girma, shine mala'ika Jibrilu. Sayyidina Umar ya ce, wai shi ce, kai, Muhammadin ga mawaki ne fa. Shi manzo Allah ya ce, wa ma huwa bi qawli sha'ir, qalilan ma tu'minun. Wanga ba magana mawaki ba ne, imanin ku ne kadan. Shi ce, to in dai ba waƙa ba ne, to Muhammad dan boka ne. Shi ce, wala bi qawli kahin, qalilan ma tadhakkarun. Shi ce, to Muhammadun ga in dai abin da ya kawo ga ba waƙa ba ne, ba boka ba ne, to wurin wa ya fito? Lokacin manzo Allah na nisa da shi fa, shi ji manzo Allah ya ce, tanzilun min rabbil alamin. Wannan Alkur'ani saukakke ne daga ubangijin talikai. Sayyidina Umar ya ce, wai shi na ce, ah, ko dai bawan Allah ga yana yi ma Allah nan karya ne? Shi ya ce, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Sayyidina Umar ya ce daga lokacin nan imani ya fara shiga a cikin zuciyar shi. Wanga maganan ga Imam Ibn Jawzi ya kawo cikin Sifatu Safwa, wanda ke nuna cewa Alkur'ani babu wanda zai iya kawo irin Alkur'ani sai dai Allah. So shi Alkur'ani maganan Allah ne.
Na gode sosai, amma baka yadda kamar mushtakkun ne kalma na Qur'ani?
Ya, na ce maka kalmar mushtakkun nan, kamar da Imam Lahyani ya faɗi, kuma Imam Zurkani ya ce wurin malumma an rinjayar da shi. So shi mushtakkun min qara'a li'annahu yukra. So shi qara'a. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana, thumma inna alaina Bayana.
bayana.
So shi Alkur'ani min haisul lugha, da yake akwai alaka tsakanin luga da me? Da istilah. Ana fahimta ko? Amma suna saɓani ne. So shi wani lokaci shi mu dace da su, kuma malumma mu sun dace da wannan kalma.
Kuma
mushtakkun ne min qara'a.
Na gode.
Wannan shine ra'ayin jumhurin malumma na sanin Alkur'ani.
Na gode. Zulkifli, na gode, Allah ya saka maka da alhairi. Menene dalili da yasa aka sauko da Qur'ani?
Hadafin da yasa aka sauko da Alkur'ani, Alkur'ani ya sauko ne saboda ahdafin nabila, hadafi wanda yake mai girma. Na farko, Alkur'ani ya sauko ne saboda mu san wane ne Allah. In ba don Alkur'ani ba, ba yanda za mu yi mu san Allah. Sannan Alkur'ani ya sauko saboda ya nuna muna hukunce-hukuncen da ya kamata za mu rayu da shi. So shi ne Allah ya ce, "Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal." Ya sauko ne da gaskiya. Sannan Alkur'ani ya sauko ne saboda ya shiryar da mutane. Kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi izni rabbihim ila siratil azizil hamid. Wanga ke bukatan mutum musulmi duka ya fahimci Alkur'ani ya zo ne saboda ya fitar da mutane daga duhunnai na kafirci da shirka zuwa ga haske na imani, amma da izinin Allah. Malam, da izinin Allah ga shi yake bukatan masu da'awa su yi me? Su fahimce shi. Yana son ya ce maka, kai ba ka iya ka tilasta mutum ya musulunta har abada. Ana fahimta ko? Ayan da ke cikin suratul Yunus, in ban mance ba, "Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a, afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin?" Kai za ka tilasta kowa ya imani? Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi iznillah. Wani bai iya imani fa sai da izinin Allah, mana sai da sanin Allah. So shi wannan Alkur'ani ya zo ne don ya fitar da mu daga duhunnai na kafirci zuwa ga haske na imani, amma da izinin Allah. Sa'annan Alkur'ani ya zo ya dora mu ne kan tabi'u na ƙwarai. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Sa'annan Alkur'ani ko lokaci yana muna bayanin cewa duk wanda yake ya bi Allah, abin da yasa ya sauko, in kun yi biyayya aljanna, in kun ki biyayya kuma wuta. Wanga duka Alkur'ani ya sauko saboda shi. So shi hatta fi qisaril mufassal, ƙananan suwarraki, kaga in dai Allah ya yi magana game da 'yan wuta, shi ya yi magana game da 'yan aljanna. Wanda yake na sauraron tafsiri na ya san wanga. Kullum ina cewa, ma tahaddasa alqur'anu anil mu'minina wa husni aqibatihim illa wa atba dhalika bil hadisi anil kafirin wa su'i masirihim. Duk lokacin da Allah zai yi magana game da munafukai ko kafirai da mummunan makomansu, shin ya yi magana kuma game da muminai. In ka koma cikin suratul Naba masalan, wanda zai muna sauƙi, inna lil muttaqina mafaza. Shi ce, inna jahannama kanat mirsada. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Saboda shi duk lokacin da Allah zai batun 'yan wuta, ya yi batun 'yan gidan aljanna, saboda nuna cewa duk wanda yake ya bi dokoki na Allah, shi ma aljanna zai shiga. Sa'annan Alkur'ani ya zo ne Saboda bayani ga dukkan komai, ba abin da babu shi a cikin Alkur'ani. Malam, ni na faɗi ai. Tibyanan li kulli shay, tibyanan li kulli shay, ma farratna fil kitabi min shay. Ba yi sakin komai ba a cikin Alkur'ani. So shi wanga duka abin da ya sa Alkur'ani ya sauko kenan. Sannan Allah ya ce, "Wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin." To shi Alkur'ani ya zo ne ya yi ma mutane bayanin dukkan komai, abin da za su rayu kai har su kare duniya lafiya. Sa'annan kuma Alkur'ani ya sauko ne kuma saboda daraja ne ga Annabi Muhammadu. Allah na cewa, "Fastamsik billadhi uhiya ilaik innaka ala siratil mustaqim." Shi ce, "Wa innahu la dhikrun laka." Alkur'ani zikirun laka, sharafun laka, daraja ne naka ya kai Annabi Muhammad, wa li qaumik, sa'annan kuma daraja ne na mutanenka. Wa sawfa tus'alun. So shi mu ranar tashi alkiyama an tambaye mu da aka ba mu Alkur'ani ya mun ka riƙa shi, ya zama daraja gare mu ko bai zama daraja gare mu ba? Ya zama daraja gare mu. To shi Alkur'ani ya fito fili ce, "Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum." Mun sauko muku da Alkur'ani, a ciki akwai darajanku. In ba don Kur'ani ba, ai mutum baka da wani daraja. Malami wane ne malami in ba don albarkacin Alkur'ani ba? Afala taqilun. Sannan Alkur'ani ya sauko ne saboda ya bayyana muna duk abin da yake ya rikitar da hankalinmu. Alkur'ani ya zo ne ya muna bayani ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. An sauko da Alkur'ani zuwa gare ka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don ka yi da mutane bayanin abin da an ka saukar da shi zuwa gare su, wa la'allahum yatafakkarun, domin su ma su ringa tunani. So shi afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha? Mutum ba ku tunanin Alkur'ani ne? To shi na bukatar mutum kana yawan tunani game da sha'anin Alkur'ani. Sa'annan karshe dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muna bayani game da cewa ba abin da yake ya saura shi da aka muna bayani. Ya ce, "Ma baqiya shay'un yuqarribu min aljannati wa yuba'idu min an-nar illa wa qad buyyina lakum." Ba abin da zai kai ku zuwa ga wuta ko ya kai ku zuwa gidan aljanna shaida an kai muku bayani. Imam Tabarani ya rawaito cikin Kabir, kuma Albani ya ce hadisin ingantacce ne. Wanga duka nan nuna ce muna Alkur'ani ya zo ne ya muna bayanin komai. Sa'annan kuma Alkur'ani ya zo ne na karshe li yakuna mu'jizatan lin nabi ila yawmil qiyamah. Ya zo ne ya zo mu'jiza ne ga mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har zuwa ga ranar tashi alkiyama. So shi Alkur'ani bai bar da komai ba.
Wannan maganar da kake faɗi cewa tibyanu li kulli shay. Kaman babban magana ne wo.
Kaman yaya?
Kana nufi komai na cikin Kur'ani?
Komai.
Me kake nufi da komai? Komai kana nufi
duk komai? Abin da yake yana da alaka da addini yana cikin Alkur'ani. Da yake nan. Kai, duk abin da ke alaka ma da rayuwar mu yana cikin Alkur'ani.
Maganan kan in ka ce komai na cikin Alkur'ani, kaman ina ka aje hadisai? Ina ka aje hadisai da suka zo su yi bayani
Kur'ani? Ai, shi ma yana cikin Alkur'ani ai.
Haka. Ba zan je wuri, na koma daga baya.
To shi kenan.
Sunan shi, wato maganan ka kusan dalilai da ya sa aka sauko da Kur'ani suna da yawa.
Eh, suna da yawa. Sosai.
Okay.
Sosai.
So daga cikin dalilai, ban ji ka yi batun za a karanta Kur'ani kan wani manufa ba.
Shi wanga wani abu daban ne shi kuma. Za a karanta Kur'ani saboda wani manufa, shi kuma wani
Za a karanta Kur'ani kan wani manufa. Kaman ka ce, ina son karanta Kur'ani, in sauka Kur'ani. Kaman farko na ce, ka iya ka karanta Kur'ani kan wani manufa, ka ce ina son in tafiya, ko kuwa ina son wani contract, ko ina son wani bukata, amma ina son karanta Kur'ani kan wannan.
Akan wannan manufa. Me zai hana? Ai babu abin da yake ya hana. Duk wani mai hankali, malami musulmi, ya tabbatar da cewa kafin mutum ya roki Allah abu, yana da kyau ya gabatar da wani abu, shine bauta.
Ban gane ba.
Kafin ka roki Allah abu, ka ce Allah ya min kaza. Mujarradin na zamanin ga na yin roki Allah. Amma abin da yake yafi, ya kamata ka gabatar da wani abin alkhairi na bautan Allah, sa'an nan ka roki Allah, ya fi ƙarfi.
Wanga maganan ga ina ya fito? Wanga maganan ga da kake ce ya kamata ka yi wani bauta tukuna ka roki Allah, ra'ayinka ne ko dai addini?
Addini ne.
Ina ya fito?
Ayuwa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karanta da sahabai yanda ake addu'a. Ya gwada muna lokutan da ake addu'a. Bayan sallah, in kai sallah ka kare, ka yi bauta ko ba ka yi bauta ba?
Ka yi bauta.
Manzo Allah ya ce ka yi addu'a. In kai azumi, ka yi bauta ko ba ka yi bauta ba? Har Allah ya kawo muna ka'ida, wanda maganan ga Imamu Abdullahi bin Abbas ya faɗi, Imamu Qatada ya faɗi, Imamu Al-Kalbi ya faɗi, Imamu Sha'bi ya faɗi cikin suratul Sharh, fa idza faragta fansab. Idan ka gama bautan Allah, ka zamna. Bautan Allah am, wa ila rabbika farghab, sannan ka roki Allah. Malam, ka fahimce ni ko? Ashe yana bukatan mutum, ba wani malamin da yake ya hana mutum kana zaune haka kawai ka ce ya Allah ka min kaza, babu. Amma ka fara yin wani abu. Malama na ce wai taqdimul wasila ala talab. Taqdimul wasila ala talab.
Me kenan?
Shine ka gabatar da wani abu, ko da yabo ne, sannan ka roki Allah. In ka duba suratul Fatiha, kafin ka ce ihdinas siratal mustaqim, ba ga ka yabi Allah ba?
Mai ban gane ba.
Kafin ka ce Allah ya shiryar da kai kan hanya madaidaiciya, shi da ka yabi Allah, ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Kamar mai tambaya ma ya tambaya ne, me yasa dukkan yabo ya tabbata ga Allah? Shi ce annahu rabbil alamin, saboda shine ubangijin talikai. Muna da rabbul bait, mai gidanka yana ya zama mai gidanka ba mutumin kirki ba ne, mai gidan wani amma mutumin kirki ne. Yana faruwa ko bai faruwa?
Yana faruwa.
To Allah kai ne ubangijin talikai, kai mugu ne? Shi ce ni ba mugu ba ne, ni Ar-Rahman Ar-Rahim. Ka kana yabon shi ko?
Haka.
Sannan ka ce Maliki yawmiddin.
Haka. Haka.
Sannan ka ce iyyaka na'budu, ka roki alkawari babba. Sa'annan ka ce ihdinas siratal mustaqim, wanda malumma ke ce taqdimul wasila ala talab. So shi na bukatan ka gabatar da wani abu, sa'annan ka yi me? Ka roki Allah. Kuma wane ne zai iya ya fite ka cikin tsaka mai wuya? In kana cikin masuwa, don wa zai fite ka?
Allah.
Amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. A ilahun ma'a Allah?
Qalilan.
Ma tadhakkarun.
Haka.
Wannan sarkin na jin kai ma akwai Alkur'ani. Allah da kanshi ce, amman yujibul mutarra, wane ne wanda yake zai amsa ma wanda ke cikin tsaka mai wuya ya fite shi? Wa zai iya? Wa yakshifu su'a, wane ne zai iya kwaranye maka bala'i da musiba? Wa yaj'alukum khulafa al-ard, ya sanya ku kuma mayau a doron kasa. Wa zai yi wannan? Wa zai iya kashe babanka da kakanka ya bar kai, kai ka zo ka tsaya matsayin su? Wa zai yi wannan? A ilahun ma'a Allah, akwai wanda zai iya ya biya maka buƙata banda Allah? Ya ce a ilahun ma'a Allah. Maluman tafsir ka ce shi ka ce la ilaha illallah. Akwai wani tare da Allah ne? Qalilan ma tadhakkarun. Wa'aztuwanku ne da tunaninku yayi kadan, amma in ku bar tunaninku yayi yawa. So shi ban ga abin da yake zai hana wannan ba. Bugu da kari, annabi mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin Daraqutni da wani shi, inna Allah ta'ala farada fara'id fala tudayyi'uha. Allah ya faranta mana farillai, sallah, azumi, zakka da sauransu. Fala tudayyi'uha, kada ku tozartar da ita har abada. Wa hadda hududa, ya iyakance mana iyakoki, kada ku ƙetare. Fala ta'taduha. Wa harrama ashiya, ya haramta mana wasu ababa kuma. Fala tantahikuha, kada ku kusa, kada ku keta ta, in ji Bahaushe. Wa sakata an ashiya, wani abin kuma ya ƙyale, bai ce a yi ba, bai ce kar a yi ba.
Rahmatan lakum. Jin kai ne gare ku.
Wani hadisi kenan?
Hadisin Daraqutni. Hadisin ga ina ko tun muna yara kana muka haddace shi cikin arba'un hadis. Rahmatan lakum, saboda jin kai ne gare ku da ya shirun nan, gaira nisyan, ba mantuwa ba. Wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangiji kana mantuwa ne? To gaira nisyan, fala tabhasu anha, kar ku ringa binkicinta. Daga nan ganga akwai Imam Ibn Rajab al-Hanbali. Ibn Rajab al-Hanbali a cikin littafin Jami'ul Ulum wal Hikam ya ce wai yana jin tsoron kada haka ya shiga cikin hadisin da manzon Allah ke fadiwa, halakal mutanatti'un salasa, halakal mutanatti'un, halakal mutanatti'un, masu sanantawa, masu sanantawa. Wa ce karanta Alkur'ani? Wa ce kai kaza? Wa ce kai kaza? Kusan Imam Nawawi cikin Riyadus Salihin, littafin baki bakin gano da shi zai zo ya fassara halakal mutanatti'un. Mu muna fassara shi ai masu kai matuka cikin abu, shi ya bar mun ka fahimce sauƙi, ai almutashaddiduna fi ghairi mawdi'i tashaddud, masu sanantawa inda bai kamata su sananta ba. Shine Imam Ibn Rajab al-Hanbali ya ce wai shi na jin tsoro kada mutum komai shi ka kwalele kan abin ba ce maka haramu ba, kana buƙata a ce me? A ce haramu ne. Sannan akwai hadisin da Imam Muslim ya rawaito, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin Amir bin Sa'ad, manzo Allah na cewa a'zamul muslimina fil muslimina jurman, a'zamul muslimina fil muslimina jurman, tamyiz, mafi girman musulmai tsakanin yanwayensu musulmai a wurin laifi, wanda ya fi kowa laifi. Man sa'ala an amrin lam yuhram fa hurrima ala nas, wanda ke kulele cewa akan abin da ba haramta ba, ya masa ya masa, shi aka haramta. Inda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana nan, komai ya iya me? Komai ya iya faru. La tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasukum, wa in tasalu anha hina yunazzalu alquran tubda lakum, afa Allahu anha, wallahu ghafurur halim. Kar ku ringa binkicin abin da yake ba ce muku haramu ba, kuna bukatan ku ku ce me? Ku ce haramu. Akwai wani malami ana ce mai Ibnu Atiyya al-Maliki, ya zana wani littafi ana ce mai Futuhatul Wahabiyya. Al-Futuhatul Wahabiyya, ya yi sharhin arba'una hadis ne. Ya ce li'anna su'ala amma sakata Allahu anhu, saboda tambaya game da abin da Allah ya yi shirun, bai ce haramu ba, bai ce kuma halal ba. Annabi Muhammad kuma bai ce haramu ba, bai ce me?
Halal.
Bai ce halal ba. Yufdi ila takalifi shaqqa, yana kai mutum zuwa ga mutum ya dura ma kanshi abu mai wahala. Li'anna al-bahsa anha in kana fi zaman al-Mustafa, saboda bincike hakan ga inda zamanin manzo Allah ne, yakan yi a zo hukunci ya sauko a ce wani wajibi ne ko kuwa a haramu ne. So shi in ba wani dalilin da yake ya haramta abu, baka da maka ce haramu ne.
Annabi ya yi?
Annabi bai ba.
Daga cikin salaf wani ya taba yi wani abu haka?
Ai abin da ya kamata mu gane, da daga baya zan yi maganan ga, amma tun da ka kawo, bari in walwale maganan gaba ɗaya, malam, saboda ya yi maka sauƙi.
Eh, saboda in gane karatun.
Albayanu lima yashghalu azhanin nas. Wani malami ya zana littafi wai Albayanu lima yashghalu azhanin nas, bayani ga abin da yake ya shagaltar da hankalin mutane. Ya ce almas'ala at-tarku laysa bi hujja. Wurin malamin usul fiqh, manzo Allah bai yi ba, ba hujja ba ne. Li saboda yakan yi bai yi ba saboda wani abu ne. Amma dalili in ya fito karara, Annabi ya ce in kai ka shiga wuta. Lokacin in kai me kenan kai
Kai sabo.
Da yake nan. Saboda shi ne akwai wani abu bil istiqra, shi ne da yawan karatu. Ban iya ce maka je ka karanta littafi kaza ka ga abin, amma bil istiqra, yawan karatu, Ka gane maganganun malumma duka baki ɗaya cikin abin da Annabi bai yi ba yana cikin abu uku ne. Annabi bai yi ba. Daga cikin malumma akwai wanda zai ce bai yiwuwa a yi. Me yasa? Don Annabi bai yi ba. Daga cikin malumma akwai wanda zai ce an yi a yi. Me yasa? Don bai ce kar a yi ba. Na uku, sai su ce an yi a yi amma bid-dawabit. To shi kai za ka tambaye kanka, shin abin da zan yin ga ya yi karo da addini? In ya yi karo da addini, ya shige shi. Amma in bai karo da addini ba, to babu laifi. Shin in aka ce ina son visa masala, shi na ce a karanta Alkur'ani, shin abin da na yin nan, ni da kanan tambaye kana, shin ya yi karo da addini? In ya yi karo da addini, to shi kenan. Kuma in tambayi malami, shin wannan ya yi karo da addini? Amma idan aka ce mutum musulmi, ya kamata kana da alaka da Alkur'ani kowane lokaci. Eh, haka nan ne. Shine abin da yake yafi. In bukatanka in ya tashi, shi ka saka, shi ya maka sauki. Amma wannan bai hana in bukatanka ya tashi ba za ka iya ka taimaka mutane su taimaka
maka. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun.
Ayuwa.
Ujibu da'watad da'i iza da'ani. Haka Allah ya ce.
Eh, haka nan ne mana.
To bai batun ka je ka kawo Qur'ani ka karanta. Ujibu da'watad da'i iza da'ani.
A'a, a'a. Ka kuyi ma Allah. Kaga ayan da kawun ga, Babban dalili zai kama ka.
Na'am, Sheikh.
Eh, ka duba ayan nan ƙarƙashin me ya zo? Karkashin azumi yayi, ya zo. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman. In an kare azumi, maraice me ake yi?
Addu'a.
Ka yi bauta ko ba ka yi ba? Ka yi bauta.
Okay, amma jawabinka game da cewa Annabi ya yi, ka ce a'a, bai yi ba.
Annabi, shi na faɗi maka nan. Annabi ya yi, Annabi ba. Annabi ya taɓa zuwa neman visa ne? Bai taɓa ba. Wani bukata ya bukaci su karanta Alkur'ani? A'a, ba su yi ba.
Okay.
Sahabai sun yi? A'a. Ban karanta sahabai sun yi ba.
Haka.
Ka fahimce ni? Amma shi muke faɗi maka, at-tarku laysa bi hujja.
Haka.
Rashin Annabi bai yi ba ko sahabai ba su yi ba, ba hujja ba ne wurin malumman usulul fiqh.
Usulul fiqh nan guda guda nawa ne? Nawa ne?
Me?
Saboda usulul fiqh shi guda guda ne kawai.
Eh, a ilimi ne muna.
Ai, to, saboda kowa, ban san da usulul fiqh, ban gane ba. Na mai Allah yana son a yi mai bauta kan abin da ya ce a yi mai bauta.
Ana ba, ai ba wanda ke fita cikin maganan Allah ai. Alkur'ani in ya zo, ai Alkur'anu qat'iyyu subut inda Allah, walakin mu'zamul ayat zanniyyu dilala.
Me kenan?
Abin da ake nufi, Alkur'ani ya sauka wurin Allah, ya sauko da Alkur'ani.
Na'am.
Amma ayoyi da yawa na nan cikin Alkur'ani, fahimtar shi kalma guda na iya zo yana da ma'ana biyu, uku, kowa da irin me? Kowa da irin nashi fahimta. So shi in ka tambaye ni, menene amfani Imamu Malik yana fito da hadisi cikin aljifun shi ne? Imamu Shafi'i yana fito da hadisi cikin aljifun shi ne? To me suke fahimta? An karanta hadisi guda, so shi Imamu Ibn Rushd ya zana mana littafi Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, saboda gane me yasa malaman fiqh suke me? Suke saɓani. So shi fahimta ne. So shi in manzo Allah in ya hana, to wannan fajtanibu, sai ku nisance shi.
Okay. Okay.
So shi wa sakata an ashiya rahmatan lakum ghayra nisyan fala tabhasu anha.
Za ku iya ku hadu ku da yawa, ku rarraba Kur'anin nan juzi-juzi, ku karanta, ku ce kun sauka Kur'ani?
Ban fahimci tambayan kan gaba.
Kamar misali, mutane 10 suka zauna, suka samu Kur'ani, sai suka raba, kowa yana riƙe da juzi, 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 juzi. Sai aka soma karantawa. Aka karantawa. Ai ka san wannan Annabi bai yi ba, ko dai ai ka san wannan dai.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai wanga ba.
Eh, to wannan kuma fa na ya fito?
A raba Alkur'ani a karanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Sa'an nan idan ku kun kai, ba ku cewa kun sauke Alkur'ani, amma kun karanta Alkur'ani.
Malam, ka fahimce ni?
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake ya hana, wanda yake ya sauke Alkur'ani akalla min salasata ayyam lam yafham. Abin da yake ya karanta bai fahimce shi ba. Don ana son mutum kana karanta Alkur'ani kana me?
Kana fahimta.
Kana fahimta. To in ka karanta baka fahimce shi ba, menene amfanin karanta wanda yake kayi?
Ai akwai lada, kowane kalma harfi da lada 10.
Akwai lada 10. Lada 10 nan malumma sun ce yana da sharatin kana tunanin cikin abin da me ka karanta.
So in ka karanta Qur'ani baka fahimce shi ba, baka da lada?
A'a, wanda yake ya karanta Alkur'ani ya san ma'anan shi, wannan wani abu daban ne. Wanda yake yanzu hakan gani almajiri ina karanta Alkur'ani ina da lada. Ba mu ce baka da me? Ba mu ce baka da lada ba. Amma ana son wanda yake kamar malami yana karanta Qur'ani yana me? Yana fahimtar Alkur'ani. Yana fahimtar Alkur'ani aula wa afdal min alladhi yakra wala yafham. Ko kai yanzu akan ga in ka zo bayan liman yana ba da sallah yana karanta ayan Alkur'ani kana jin ma'anan shi, da wanda yake bai jin ma'anan shi, ba dai kuke ba. Ana fahimta ko? So shi in mutum na karanta Alkur'ani in ya san ma'anan shi yafi wanda yake na karantawa bai san ma'anan shi ba. To amma kadiyan cewa za a raba Alkur'ani kowa ya ringa karantawa, wannan ya dace ko bai dace ba?
Ya dace ko bai
Shine kadiyan mu.
Haka.
To wanga kadiyan ga, she mu ce maka Alkur'ani ne ya ba mu damar cewa mu karanta shi.
Haka.
Ana fahimta ko? Innal ladhina yatlunahu haqqa tilawati ulaika yu'minuna bi. Wanda yake sun karanta Alkur'ani gaskiyan karantawa su ne waɗanda yake sun yi imani da shi. So shi idan muka ce mun zamna ni da kai da wani da wani za mu karanta Alkur'ani, wanda ne karanta na karanta shi da me? Bil jauda. Wa rattil Qur'ana tartila. Na karanta shi da kyau. Wani kuma ya karanta shi da kyau. Wani kuma ya karanta shi da kyau. Ba yi saukan Alkur'ani ba, amma kowane aya cikin Alkur'ani an karanta shi wannan lokaci. Mana ka fahimce ni? Salafu salih an ce abin da suke yi ne, wani ya karanta. In ya saya shi wani me? Ya karanta. So shi Ali Juma ya ba zana littafi Albayani lima yashghalu azhanin nas, ya ce karanta Alkur'ani na nan huska daban-daban. Huskan da salaf ke karantawa shine wanda muka yi muka faɗin ga. To amma majtama'a qaumin fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah. In suna karanta Alkur'ani, akwai waɗanda yake sun kai matsayi wa yatadarasunahu fima bainahum. Almuhim, abin da muke buƙata, nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma. So shi sakina ya sauko, nasuwa ya sauko, rahma kuma ya sauko. Sa'annan lokacin kuma watakila Allah na iya karbi addu'an mutane.
Za a biya mutum saboda ya yi karatun Kur'ani? Kamar mutum zai yi karatun Kur'ani sai a biya shi. Kana ganin da ya yi wannan abu haka nan?
A, ba biyan mutum zai karanta Kur'ani.
Isa
Amma kwanta da hankalinka.
Na kwanta da.
Ai, ina son ka gane kadiyan ne.
Na'am, Sheikh.
Akwai bambanci tsakanin mutum ya karanta, a tara Alkur'ani, a karanta, a baka wani abu, da kuma a ce kaman an hayo ka, a yi caji. Maluma sun ce Kur'ani ya fi ƙarfin a yi mai, A yi mai wannan.
Ka caji.
Saboda shi ne, akwai wani malami ya zana littafi ana ce Mawsu'atu Ahsanil Kalam fil Fatawa. Mawsu'atu?
Ahsanil Kalam.
Saboda in kana magana, in ba kana dogara kan maganar maluma ba, kuskuren ka shai me?
Yawa.
Shai yawa. Malamin nan da ya zana littafin nan, shi ya doko magana na Imamu Suyuti cikin littafin shi Alhawi lil Fatawa. Imamu Suyuti ya ce, da ce wani ya zo ya ce maka, "Malami, ina son kullum ka karanta min Alkur'ani sura kaza, ko abin da ya sawwaka gare ka, ka karanta min." Shi faja'ala lahu ju'lan, shi ya je mai kudi. Ya iya karanta ko bai iya karanta? Imamu Suyuti ya ce ya iya karanta, don ba shi ya cajin shi mai ba, ya ba shi ba. Da yake nan, ya ce da sharati, ya ce mai in ya kare ya mai addu'a. Saboda wanda ya karanta Alkur'ani shi ke da ladan Alkur'anin shi. Amma biyan bukata hannun wa yake?
Allah.
To shi addu'an da zai yi nan, Wurin ne yakan yi Allah ya me? Ya biya bukatan shi. Da yake nan ya ce wannan bai da bambanci da wanda yake zai karanta Alkur'ani, zai taimaka maka a karanta Alkur'ani, baka ba shi komai ba. Malam ce maka, malam, don Allah a taimaka min da karanta wani abu na Alkur'ani, ban ba ka komai ba. Ya ce wannan da wannan duka bai da bambanci. Bambancin su ne shine wani an ba shi kuɗi, wani ba shi kuɗi ba. Amma menene abin da ake nufi shine addu'a. Da wanda aka ba shi kuɗi ya yi addu'a, da wanda ba shi kuɗi ba ya yi addu'a, wanda Allah ya ga dama shi me?
Sai karɓi.
Shi karɓi.
Bari in bar ka sha ruwa. Jama'a, kada ku shafa, ina tare da babban malami Sheikh Zulkifil, yana bani karatu, yana so in fahimci ainihin matsayin Kur'ani. Dan dai zaga na minti 1, idan na dawo na ci gaba da sauran shirin. Kasance tare da ni.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ko ka san idan musulmi ya koma ga Allah, ma'ana ya mutu, komi sai ya tsaya nasa, sai abubuwa guda uku? Shi yasa manzo Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce: "Iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min thalathin: sadaqatil jariyatin, aw ilmun yuntafa'u bihi, aw waladun salihin yad'u lahu." Yace idan ɗan adam ya mutu, kominsa sai ya tsaya, sai dai abubuwa guda uku. Yace sadaqatil jariya, ma'ana sadaka mai gudana, aw ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimin da aka amfanar da shi, aw waladin salihin yad'u lahu, ko ɗansa na gari yake masa addu'a. Ya kai ɗan uwa, ka kasance cikin shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Ina tare da babban malami Sheikh Zulkifil, yana bani karatu, yana son fahimci cewa karatun Kur'ani za ka yi karanta kan wani manufa na biyan buƙata, saboda yana gani kaman za ka yi ka mai da shi wani ibada na musamman da bayan shi ka roki Allah ya biya maka bukatanka. Sheikh, yana tambaya game da biya, ka ce za a iya a karɓi wani abu ba da niyan, saboda Kur'ani ya fi, ba za a biya ainihin ajirin Kur'ani. Aha. Ka kuma ce wani malami
Na ce Imamu Suyuti.
Na'am, Sheikh.
A cikin Hawiul Fatawa ya ce idan aka ba mutum kuɗi, aka ce wani ka ringa karanta min Alkur'ani ko ka ringa karanta min sura kaza, shi ya baka. Ba kai ka ce mai dole shi ya baka kaza ba. Ya ce wai ja'iz ka karɓi, amma ba kan karatun ba ne, kan addu'an da yake za ka yin nan. In ya ajiye maka sharaɗin me? Ka yi addu'a.
Okay. Good. Za ka yi amfani da Kur'ani wurin jinya?
Ai Kur'ani shi kuwa ake jinya da shi ai ko.
Daga cikin da na tambaya daga dalilai da ya sa aka sauko da Kur'ani, baka ce min za a yi amfani da Kur'ani wurin jinya.
Ai na ce maka ayoyi na nan da yawa.
Haka.
Kur'ani ya nuna mana cewa Alkur'ani waraka ne.
Kur'ani. Kur'ani da kanshi ko dai ya gwada mana yadda ake waraka?
Ya nuna mana Alkur'ani waraka ne.
Za ka karanta Kur'ani kan ciwo?
Ga wanda yake ya san shi. Saboda in ka duba, akwai waɗansu ababa da mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana iya yayi wani bayani wanda yake na bukatan mutum ka ringa tunani. Da aka zo aka tambayi manzon Allah batun jinya, Shi ce, "Man istata'a minkum an yanfa'a akhahu falyaf'al." So shi Alkur'ani don kanshi, Kur'ani ya ce muna, "Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin." Min da ya zo cikin min alqur'ani, Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi a cikin littafin shi Adda'u wad-Dawa ya ce, "Min huna li bayan al-jins la lit-tab'id." Aya a Kur'ani ko ina wanda Allah ya sauwaka maka ka iya kai jinya da shi.
Yana da ban mamaki, kana nufi kaman Kur'anin nan za ya yi jinya da shi?
Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifa'un lima fi sudur.
Kana nufi jinya na ruhi kaman a kira mutum zuwa ga Allah, ko jinya na cuta kaman cuta?
Na cuta. Na cuta yana ciki. Ibn Mardawayh ya fito da hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri. Wani mutum ya zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inni ashtaki sadri." Zuciya na, na je na buga haka. Wannan na ruhi ne ko na jiki ne?
Jiki ne.
Qala, "Iqra al-Qur'an." Saboda Allah ya ce, "Wa shifa'un lima fi sudur." Waraka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sayyidina Ali, "Khairu dawa al-Qur'an." Fiyayyen jinya shine Alkur'ani.
Za ka rubuta Kur'ani ka sha? Ka rubuta ka sha. Za ka iya?
Malam, don ka rubuta Alkur'ani ka sha don me?
Don jinya ko wani abu haka. Za ka rubuta.
Ai, wanga duka yana cikin abin da yake Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Wanda kullum ina faɗi, na faɗi maka tun farko, na ce duk abin da Annabi bai yi ba yana da hukunci nawa?
Uku.
Uku. Malam, ka fahimce ni ko?
Haka.
Akwai wani mun da ke ganin kamar ana iya rubuta a sha. In ka iya ka sha. In kai kuma ka yi yaƙini da shi, wannan babu laifi. Ya zo cikin Zadul Ma'ad na Imam Ibn Qayyim al-Jauzi cewa salaf, wa'insu salaf haka ya faɗi. Wa rakhasa jama'atun min as-salaf akan cewa an ya rubuta wani abu na Alkur'ani a yi amfani da shi a sha.
Za ka rubuta ka mai da shi laya ka daure jikinka.
A'a, kwanta da hankali. Ai, ba kare magana gaba ai.
Okay, to.
Abdullahi ibn dan Ahmad bin Hanbal, Abdullahi dan Ahmad bin Hanbal ya ce, "Ra'aitu abi yaktubu lil mar'a idza asara alaiha wiladatuha." Idan mace aifuwa in yayi mata ƙarfi, ana rubuta ayan Alkur'ani. Shine hadisin Ibn Abbas, wanda ana rubuta la ilaha illallah al-halim al-karim, subhanallahi rabbil arshil azim, har zuwa ƙarshe. Da Imamu Gumi, ka san Imamu Gumi ai ko?
Na Najeriya.
Na Najeriya. Ya zana tafsiri juz'i guda biyu. Ana ce mai Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Ƙarshen Suratul Ahqaf, shi ce fa'ida. Shi kawo wannan.
Shi ce za a rubuta shi.
Ya ce wai fa'ida, me fa'ida?
Abin da za a yi amfani da shi.
Shi ke shi kawo. Akan haka, wanda zai iya rubuta.
Imam Gumi ya faɗi wannan magana.
Eh, cikin Raddul Azhan, in kana tafsirin Raddul Azhan shi ka duba. Cikin ƙarshen tafsirin Suratul Ahqaf. Ka'annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min nahar. Akan haka wani zai iya sha. Ni ban ce mai kai sha. Wanda kuke tare da ni bai sha kuma shi kenan da ma sha ya bi ni.
Okay.
Mana ka fahimce ni ko?
Na gode.
To so shi wanga shine abin da maluma suka faɗi.
Za ka daure ka mai da shi laya.
Ka daure ka mai da shi laya.
Kaga wasu na su zana Kur'ani. Shi su dunkule su mai da shi laya.
Kalman tamima don kanshi ne yana da mummunan ji. Man ta'allaka tamimatan faqad ashrak. Wanda yake rataya laya. Ana fahimta ko? Ya tara Allah da wani. To amma dai cikin sahabai ne an ka samu wanda yake malumma sun ce shi kawai ne an ka samu yake yana iya yaran shi kanana waɗanda ba su iya su karanta wani abu na isti'aza, shi ake shi ya rubuta musu a cikin takarda. Ba wai don shi takardar nan ne zai kare su ba. Imma innama tabarruku bi ayatin min Allah, tabarruki da ayan Alkur'ani. Amma dai a rataye laya dai hakan ga dai ne ban gane shi ba.
Okay.
Ban dace kuma da shi ba.
Okay. So game da shi karatu kan ya fahimtan Kur'ani, game da shi ayoyin ga da ka karanta ga, ka ce farko na ce daga baya na koma ka zuwa daga zuwa na koma da kai baya kadan game da komai da komai ka ce tibyan li kulli shay yana cikin Kur'ani. Sai zan baka misali cewa za mu gan ababa daban-daban daban zamanin ga da ba ko bari in ce ni ban gan shi cikin Kur'ani ba. Shin yana nuna kaman lalle Kaman ababen da muke magana shi yau da kullum.
Kaman me?
Saboda in ka ce komi da komi.
Aiwa, ai shi na faɗi.
Ka ce Komi da komi.
Komi da komi na faɗi maka. Ai ba ai ba zan komo bane.
In ka ce komi da komi, In ka ce kashe ko ka hada da komai kenan.
Bari faɗi maka wani magana.
Ko na ce zan koma da kai.
Maganar da ka faɗin ga Mutawalli Sharawi an mai irin haka da ya ce Kur'ani bai bar komai ba, sai wani ya tashi cikin karatu sai ya ce akwai yadda ake yin khubz cikin Kur'ani, fanu kenan aiko ke ce mai ƙwarai kuwa Kur'ani ko ya bayan batun fanu.
Na'am. Na'am.
Sai ce mai kamar yaya? Sai ce akwai khabbaz, hal hunaka khabbazun fikum, hal fikum khabbaz, shin wanda ke yin aikin fanu yana cikin ku? Aka ce ga wani yana yin aikin fanu. Sai ce to a kirawo min shi. Sai aka kirawo shi, sai ce ya ke yin fanu? Sai ya soma bayani, ya soma bayani, ya soma bayani, har ya ce in aka yi haka nan an yi fanu kenan. Ya ce eh. Sai ce ai Allah ya ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ba shin Alkur'ani bane? Abin da baka sani ba shi kai me?
Sai ka
Sai ka tambaya. Shine tibyana li kulli shay. Fushi duk abin da baka sani ba shi ka tambayi wanda yake ya sani, shi ya maka bayanin shi. Lokacin ai ba za ka zama jahili cikin wannan al'amari ba.
Haka. Game da wayan da nake na jera maka tambayoyi kadan game da irin amfani da wasu ke yin da Kur'ani. Daga cikin amfani da wasu ke yin da Kur'ani, za ka ga, ban sani ba ko ka taba gani, akwai mutane da suke karanta misali Suratu Yasin su kashe da mutum. Ban sani ba ko ka taba ji.
Su kashe mutum?
Su kashe mutum. Haka wasu na gwada kamar suna su yi haka nan.
A wannan ai ba addini bane, bai yiwuwa kuma ya yiwuwa kuma ya zama Qur'ani a karanta.
Zai okay.
Bai yiwuwa.
Zai yiwu kuma wani na ga wasu kuma suna su ce za su karanta Kur'ani su kama da shi barawo. Ban sani ba ko ka taba gani.
A doke Qur'ani a kama barawo da shi?
Eh, kamar a karanta Yasin a kama barawo da shi.
Ana karanta Yasin indal mujarrabin, wurin biyan bukatu, wanda malumma sun ce ba hadisi ɗaya da yake ya inganta wurin Annabi Muhammad kamar cewa in karanta Yasin kaza bukatan ka ya yi Ya biya.
Ya biya.
Amma husnul tafa'ul, kyakkyawan fata, saboda abin da Yasin ta kunsa, ana iya a karanta a nemi albarkan wannan sura a roki Allah. Ba Yasin kawai ba, kowane sura, amma Yasin li'annaha qalbul Qur'an, saboda Yasin zuciyar Alkur'ani ne. Amma ai ba dokan ayan Alkur'ani ai wani sharri da shi. Musulunci bai da wannan ba abada.
Na gode sosai Sheikh, kana bani karatu ina fahimtan ainihin dalilai da yasa ake fahimta. Wani ya ce kamar zai Kur'ani abu guda kawai ake yin da shi, shine a karanta saboda Allah.
Wannan shine asali, ana karantawa saboda Allah, sa'annan kuma ana karantawa saboda Allah, sa'annan kuma saboda biyan bukata. Ka nemi biyan bukata mana. Yanzu in ka karanta Alkur'ani saboda Allah, in ka kare baka neman biyan bukatanka? In ka ce Allah na roke ka ka bani lafiya, biyan bukatanka ne ko ba biyan bukatanka ciki?
Biyan bukatan ka ne.
In ka karanta Alkur'ani saboda Allah, ka ce Allah zan je in nemi visa, Allah ka taimaka min, baka yi addu'a ba? Ka yi addu'a. Me ya hana wannan? Ma'ana in dai kuma ka ce kamar ana karanta Alkur'ani ne saboda batun lahira kawai, ba duniya kuma, wannan kai kuma ka saba da Alkur'ani. Don ana roƙon Allah duniya, ana roƙon Allah me?
Lahira.
Lahira. Malam, ko dai ba roƙon Allah lahira duniya, yanda ake roƙon Allah, ana roƙon Allah lahira, sa'an roƙi Allah kuma duniya.
Fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda zikra. Famin an-nas man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Akwai wanda ke cewa Allah ni dai a bani duniya, ni dai kuri a idan samu duniya, ko da ma lahira ban da kuma. Wannan shine mutumin banza. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. So shi in ka roki Allah duniya, ka roki Allah lahira, ba kai laifi ba. To shi in ka karanta Alkur'ani takarruban ila Allah, tsakaninka da Allah ka kare, so shi ka roki Allah. Man lam yas'al Allah yaghdab alayhi. Man lam yas'al, hadith Tirmizi, man lam yas'al Allah yaghdab alayhi. Wanda bai roƙon Allah, Allah na fushi da shi.
Sheikh, wani ya ce Ibn Taymiyyah yarahu bid'a.
Yarahu eh?
Bid'a.
Kamar me?
Kamar karatun Qur'ani.
Saboda me?
Kan bukata. Ibn Taymiyyah yana ganin shi bid'a.
To in Ibn Taymiyyah in ya gane shi bid'a, ai wani kuma ya gani ba bid'a bane. Ba na ce maka Imam Suyuti ya gani haka ba? Yanzu wannan maka magana Imam Suyuti. Ka fahimce ni ko? Ai Imam Ibn Taymiyyah in ya gane shi bid'a ala hasbi fahmihi. Wani kuma na ganin shi ba bid'a ba ala hasbi fahmihi. Ana fahimta ko? Akwai wani ka'ida malam, in ko gane mun futa. Ittifaquhum hujjatun qati'a wa ikhtilafuhum rahmatun wasi'a. In malumma duka sun ka dace kan abu, ko da hadisai da'ifai, in dai su duka sun dace, hujja qati'a.
Me kenan? Mene hujja qati'a?
Shine hujja yanke, bai kamata a ce kai ka ce wani abu ciki ba. Amma idan sun kai saɓani, rahmatun wasi'a. Malam, ka fahimce ko? Rahmatun wasi'a. Kullum ina buga da mutane misalin irin talqin. Ni ba ni tare da shi. Ka fahimce? Amma saboda in fitar da mutane cikin wayansu komai mutum ya iya ya faɗi. Ka fahimce ni? A binne mutum, sai ga wani ya zo ya tsaya kusa da shi. Ya ce, "Wani, kar ka mance da abin da ka fita da shi duniya fa, in kaza, in kai." Ana ka fahimce ni ko?
Talqin.
Talqin. Hadisin da Imam Ibn Hajar Asqalani ya kawo shi a cikin Bulugh Maram baki bakin ga, maudu ne, karya ne. Amma shi yasa aka zo aka samu waɗansu turuk wanda yake ya kai hasan. Ya sa Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa sun ce la yajuz, bai yiwuwa yi. Kalma kuma Larabancin ka ce la yajuz, yahtamil wajhain. Bai halatta a yi ba. Bai ce haramu ba ne, bai halatta a yi ba. In ya ce haramu, to haramu ne, amma bai halatta a yi ba. Me yasa? Saboda yana yura'i dalil al-mukhalif, yana kulawa dalilin wanda yake ya saba mai. Saboda Imamu Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbal sun ce me? Sun ce babu laifi. Akan haka yanzu in na zo ina wanda ke yin wannan, she ni na zo ina zagin shi, su wa nake zagin nan?
Malumai.
Watakila ni ban yi karatu ba wo, amma na ce wanga bid'a ne, wanga kafirci ne, wani ma shi yake kafirci ne.
Haka. Haka.
Ka fahimce ni ko? Aiwa. To so shi in mutum ya karanta Alkur'ani dai saboda niyya tsakanin shi da Allah, takarruban ila Allah, ya karanta shi tsakanin shi da Allah, sannan ya kare ya roki Allah. Amma idan mutum ya zo ne kawai ya karanta shi saboda duniya, kawai saboda duniya, shi wani kuma abu daban ne.
Okay. Okay. Game da lokacin da ke ga tambayan ka game da za a hada Kur'ani, mutane da yawa su rarraba suna karantawa. An ce wai in da soma karantawa, mutum guda ke soma karanta Fatiha da ya buɗe da Suratul Bakara kuma zuwa wani aya, tukuna sauran jama'a su kama.
Wannan dai ma anzalallahu alaiha min sultan.
Oh, ko.
Ba wani dalili a kai.
Na'am.
Ka fahimce ni ko? Ba wani dalili a kai.
Masha.
Ka fahimce ni? Saboda hatmul Qur'an, hasalin mutum ke da khatamat. Ka fahimce ni? Yau bakwai guda ya sauke Alkur'ani, kwana 3 ya sauke Alkur'ani, kwana 12 ya sauke Alkur'ani, wata ɗaya ya sauke Alkur'ani. Amma idan mutane sun ka zo sun ka zamna za su karanta Alkur'ani, za mu ce musu sun karanta Alkur'ani ne, amma mu ce musu me? Sun sauke Alkur'ani. Amma kada ka mance, kowa in ya karanta, ya karanta wani abu a cikin Alkur'ani. Ladan muke buƙata, sa'an nan kuma da roƙon Allah da za mu yi. Ba mu da dalili Yanke da cewa muka roki Allah, Allah ya amsa mana. Ganin daman shi, in ya ga dama ya amsa. Wannan ana bar ma Allah ne.
Na'am. Na'am. Game da karatun Kur'anin nan kuma, lalle lalle sai mutum ya bar an karanta duka? Ai za ka karanta ko da kadan ne, ko lalle sai an karanta duka?
Kamar me?
Kamar misali yadda muke ajiye jama'a suna karanta Kur'anin nan. Za ga kamar ana so a karanta Kur'anin nan duka. Shine tambaya na, lalle sai an karanta
duka? Ai, yana buƙatar ma mutum kana da alaka da Allah sosai. In kana da alaka da Allah sosai, baka da wanga damuwa. Ka fahimce ni? Kowane sura ka karanta cikin Alkur'ani da niyyanka, Allah na iya yi maka yanda kake so, yakan yi. Don shi ba lalle ne shi an karanta Alkur'ani duka ba. Ka fahimce ni ko?
Na'am.
To amma aljama'atu rahma, sun ce mutane in sun ka taru, in sun ka taru, Malam Imrana, bakinka akwai albarka, bakin wani akwai albarka, wani na da alaka da Allah, wani na da alaka da Allah, she kun ka taru, ya hasken wurin nan zai zama? Wanga aklan ne o. Ai Usaid bin Hudayr ya karanta Alkur'ani shi kadai, inuwa yana ganin kaman ga inuwa yana saukowa, yana saukowa. Ya ji tsoro cikin dare saboda yaron shi Yahya yana kusa da shi. Sa'an nan kuma ga rakumin shi ko dokin shi tana ta tuma, kar ta zo ta ture mai yaro. Ya zo cikin Sahih Muslim. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam safe da ya bar karanta Alkur'ani da safe ya fidda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi manzon Allah ya ce sakina, sakina da ake ji nan, nasuwa da rahman nan, shi kenan ke sauko wannan. Inda ka ci gaba da ka ga mamaki kuwa na Allah. Kaga mutum guda kenan ko? To me kace inda Usaid bin Hudayr lokacin da yake karanta wannan kuma Sayyidina Abubakar kuma na wurin kuma yana karantawa. Sayyidina Usman na wurin yana karantawa. Kaga alkhairin yayi me kenan? Yayi yawa. Amma ba mu cewa an sauke Alkur'ani. Wannan shine kawai.
Za a karanta Kur'ani kuma saboda a samu kuɗi da yawa, arziki, kuɗi da yawa.
A karanta Alkur'ani?
Eh, kan wani, a wani adadi a ce an karanta shi hakan ga samu.
A'a, shi muka faɗi maka nan har wa yau. Fal a'malu bin niyyat. Mutum kana karanta Alkur'ani ne tsakaninka da Allah, sa'an nan ka roki Allah bukatanka. Abinda musulunci shi ya sani kenan. In kai kana roƙon Allah ne kawai ka karanta Alkur'ani saboda Allah, sannan kana roƙon Allah, Allah ya baka kuɗi mai yawa, wannan in Allah ya ga dama sai ya baka, in ya ga dama kuma bai zai baka ba.
Akwai ayoyi da zaka karanta da zai danganci na kuɗi.
Kamar ya?
Da zai baka kuɗi.
A'a.
Surori.
A'a, babu shi a cikin addini.
Na'am.
Amma Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha. Wannan wani sabayin da malumma ke yi, amma ma anzalallahu alaiha min sultan.
Okay.
Aha.
Wani kuma ya ce mafi yawan lokaci in ka lura kamar karatun Kur'anin nan ana karanta ma masu kuɗi ne kawai, zai ga
Wannan tabi'a ne na mutum. Tabi'a ne na mutum. Akwai musulunci fa o. Ka fahimce ni? Ai, ka san kaman akwai farqun bainal muslimuna wal islam. Akwai marba tsakanin musulmai da musulunci. Mutum na yin wani abu, musulunci bai ce yayi ba, amma yana me? Yana yi. Ka fahimce ni ko? Aiwa. To shi da yake magana ga wata kidan aka ci za ya karatu shi ke gaba ma. Saboda ya samu biyan bukatan shi. Shi ba ya karanta saboda Allah ba ne, shi ya karanta ne me? Saboda abin da za a bashi nan. To saboda shi ne maluma suka cewa ju'ul ne. To shi ba a cewa dole shi in an bani 10 million sannan in karanta Alkur'ani. Musulunci bai son wannan dangane ga sha'anin Alkur'ani. Ka fahimce ni ko? So shi mutane ke dai yi a cewa an je wurin mai kuɗi an karanta wani abu daban ne. Amma musulunci ya san ko da yanda za a yi da mai kuɗi haka za a yi mai da talaka. Amma ko kai kana zamanin ga da mai kuɗi, wurin mai kuɗi za ka je ko wurin talaka za ka je, mai talaka zai baka?
Na gode sosai, Sheikh Zulkifli. Bari dai zaga minti 1 ya so in zo in kammala shirin. Jama'a, kar ku sha'afa, ina tare da babban malami yana fahimtar da ni kan matsayin Kur'ani. Dan dai zaga na minti 1, idan na dawo da ci gaba da sauran shirin, kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ko ka san idan musulmi ya koma ga Allah, ma'ana ya mutu, komi sai ya tsaya nasa sai abubuwa guda uku? Shi yasa manzo Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce: "Iza mata ibn Adam inqata'a amaluhu illa min thalathin: sadaqatil jariyatin, aw ilmun yuntafa'u bihi, aw waladun salihin yad'u lahu." Yace idan ɗan adam ya mutu, kominsa sai ya tsaya sai dai abubuwa guda uku. Yace sadaqatil jariya, ma'ana sadaka mai gudana, aw ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimin da aka amfanar da shi, aw waladin salihin yad'u lahu, ko ɗansa na gari yake masa addu'a. Ya kai ɗan uwa, ka kasance cikin shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Ina tare da babban malami yana fahimtar da ni kan muhimmanci matsayin Kur'ani. Shi game da batun Kur'ani nan har wa yau ina tambaya, sai ina tambaya game da za a karanta Kur'ani kan kaza ko kan ciwo ko samun kuɗi. Akwai abin da kuma nake gani ana yi, shine a karanta Kur'ani wurin fidda aljanai. Ban sani ba ko ka taba gani za a yi wannan kuma.
In dai za a fidda, za a karanta Alkur'ani ne saboda jinya. Ai aljani shi ma ciwo ne ya shiga jikin mutum. Kawai kai da kamar shi ma ciwo ne ya shiga cikin jikin mutum ba. In dai aljani ya shiga jikin mutum,
za a karanta Kur'ani.
Ai so da jinya a kanta.
Manzo Allah ya yi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi.
Ya fidda, ya yi karanta Kur'ani ya fidda aljani.
Ya yi.
Okay.
Ya yi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ya'la bin Murra, wanda yake Imam Ahmad ya rawaito hadisin. Wata mace ta zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yaronta yana tare da tabin hankali. Shi da aka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya bar aka zo da shi kusa da shi. Da manzo Allah ya duba idon yaro, sai ya ce: "Ukhruj aduwallah, ukhruj aduwallah, ana rasulullah, ni ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi har me? Har sa'an nan wannan ruwaya na biyu, kamar da Imam Ibn Taymiyyah ya kawo shi a cikin Majmu'ul Fatawa, manzon Allah ma ya fidda rigan shi ne yana bugun yaro, sannan shi yaro aljani ya fita. Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa ya ce yana cikin abin da ake malumma sun kai ƙoƙari, ya ce wa khasatan mujarrabun, wanda yake sun jarraba sosai, shine Ayatul Kursi. Sun da duka suna fidda aljani a jiya. So shi in dai za a karanta ne saboda a yi ma mai shi jinya, a fite mai wanga cuta, shikenan. Man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk wanda yake ya yaye ma dan uwan shi bakin ciki a cikin bakin cikin duniya, shi ma Allah zai yaye mai bakin cikin ranar lahira. Akwai bakin ciki da ya kai a ce ga yaro na yawo yana faɗuwa, yana tashi yana faɗuwa don aljani na damun shi? Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Sai dai Ibn Taymiyyah ya ce ya kamata kai ne amma da adalci, shine bima amara Allahu wa rasuluhu, shine Alkur'ani da hadisai, haka ya faɗi. Al-azkar shar'iyya, Alkur'ani ko hadisai. In addu'a ne za ka yi cikin hadisi wanda yake ya warid, ka ya kawai. In kuma ayan Kur'ani ne, ka ya karanta don a yi ma mai shi jinya. Allah shine mai warkarwa, in ya ga dama ya ba shi lafiya.
Ayatul Kursiyu nan da ake karantawa da kace mujarribun.
Eh.
Me kenan?
Waɗanda yake sun jarraba.
Su suka ce kaman yana
Su suka jarraba, saboda ai hadisi da ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah wanda yake kowa ya riga ya sani, lokacin da manzon Allah ya wakilta shi ya kula da zakka na Ramadan. Wanda ke zuwa yana diban, yana zuwa da dare ya ce shi kaza ne, shi bai da, yana da iyalai. Wane ne mai shi? Shaitani ne. Kwana 3. Na kwana 3 ne ya ce da Abu Huraira, "Zan nuna maka abin da yake in ka karanta shi na rabu da kai kenan." Shi nuna mai me?
Ayatul Kursi.
Ayatul Kursi. Da ya ba manzon Allah labarin shi, manzon Allah ya ce, "Sadaka wa huwa kazub." Ya yi gaskiya amma babban makaryaci ne. So shi masu jarrabawa, in ji Ibn Taymiyya, ya ce sun jarraba Ayatul Kursi sosai.
Sun ga yana
Kuma sun yana aiki. To shi kai ka tambaye kanka, Ayatul Kursi wannan haramu ne?
A'a.
Shi ke ne.
Ba haram.
Magana duka ke, in kana fahimtar haka, magana ya kare. Amma ka zo ko wani surkulle, wani abu ana ya ba san ma'anan shi ba, kana yi wannan, kaga yana kana karo da malumman sunna.
Game da batun karatun Kur'ani wurin addu'a, kamar mutum ya yi rasu ko wani abu hakan ga, za a yi wannan karatun Kur'ani saboda a ce fidawu ne zuwa gare shi, wani abu kamar haka.
Imamu Malik kan wanga tambaya ya ce, "Lam yakun min amali salaf." Wai magabata na ƙwarai da sun ka zo gabaninsu ba aikinsu ba ne. Imamu Shafi'i shi kuma farkon al'amari ya ce, "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Amma Ahmad bin Hanbal da Imam Abu Hanifa su sun amince. Fahimta ne daga baya wanda suka zo baya a cikin mazhabin Imamu Malik, kamar Imamu Dardiri a cikin Sharhu Sagir, kamar Imamu Al-Qarafi wanda yake ya zana Al-Furuq da sauransu, sun ce in an ka karanta Alkur'ani an ka yi kyautar ladan shi zuwa ga mamaci, yasilu. Shi suka ce insha Allah. Imamu Shafi'i, Imamu Nawawi a cikin mazhabin Imamu Shafi'i ƙarshen rayuwa da shi ya zo daga baya-baya cikin Riyadu Salihin ya nuna cewa babban malamin su cikin mazhabin ya dawo daga rakiya, ya ce ana karanta wani abu a cikin Alkur'ani, fa in hutima fa huwa aula, in ma an sauke Alkur'ani ma shi yafi a yi mai me, a yi mai addu'a. So shi Mugni Ibnu Qudama al-Maqdisi ya kawo ijma, kusan malumma ma ijma, in aka ce ijma, kusan waɗanda yake ba su dace da shi ba, kan ma ba ya itibar da su ba ma. Ba da kafin kenan ko. Sa'an akwai malami ana ce mai Shehu Usmani, ya zana littafi Rahmatul Umma fi Ikhtilaf al-A'imma. Rahmatul Umma fi Ikhtilaf al-A'imma, shi ma ya kawo ijma akan haka. Akan haka wanda suka ga kaman yana kaiwa zuwa gare shi, shi su karanta. Wanda kuma ke ganin kuma bai kaiwa, shi ba su karantawa. Me yasa? Saboda Annabi bai yi ba.
Wurin hukuncin shi.
Inda hukuncin shi, masha Allah, malam ka sa wanga kadiya kanka, shi kenan magana ya kare.
Okay. Akwai misali da aka bani game da cire aljani. Ka kawo magana na wani bi an ce Manzo Allah ya cire rigan shi ko wani abu haka, ya buga bawan Allah da shi. Akwai mutane da suke shock mutane da electricity, ban sani ko kana da wannan labari.
A wallahi ban da wani labari. A san mutum electricity.
Saboda fidda, wurin fidda aljani.
Na je ka je ni. Na dai ji wanda aka ɗauki muciya ana bugunta. Shi ta ce, "Ni ne o, ni ne." Ka fahimce ni? Wannan na ka gane ko? Ta ce, "Ni ne, ni ne."
Ita da kanta ne.
Aha, ita da kai ne. Ba aljannin ki ne mi ba.
Haka, ba aljani. Amma duka dai akwai hanya.
Eh, akwai duka, inji Ibn Taymiyyah ya faɗi a cikin Majmu'ul Fatawa. Ka fahimce, ya ce lokacin da ake dukan, ba ainihin me shi ke ji ba, aljannin ne ke ji. To shi in dai an tabbata kamar aljanni ya yi me?
Ya shiga.
Ya shiga. Ka fahimce ni ko? Kaga akwai wani lokaci ya baka mamaki, akwai hadisin Imam Muslim na Huzaifa. Huzaifa ya ce wai wani lokacin suka kawo abinci, ba su sa hannunsu, shi Annabi Muhammad ya yi me? Ya saka hannun shi. In ya saka hannun shi, su ma sai saka hannunsu.
Me yasa?
Saboda neman albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ko dai Annabi da albarka ne. Kana fahimta ko? She wata rana sun ajiye abinci, she ga wata yariya, jariya, tana sauri, na to sa hannunta. Ya dace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamna, she kama hannunta. Annabi kuma ba marowaci ba ne. She ta kama hannunta. She ga wani Balarabe kuma ya bullo, shi ma ya saka hannun shi. She manzo Allah kuma ya kama hannun shi. She manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shaitan ya shige su. Zai zo sa muna hannu a cikin abinci. Ya ce, "Wallazi nafsi biyadi, inna yadahuma fi yadi." Hannun su biyu shaitanan yana cikin hannuna, tare da hannun wayanga mutane. Ashe yana iya shiga mutum kenan ko? Shi a mai jinya. Aka mai jinya, shi kenan. Allah dai ya kara kiyayewa.
Na gode.
Eh, Allah ya kara kiyayewa.
Allah ya kara ki. Ko da ke akwai wani shiri da na yi nan ga na musamman game da aljanai, ban sani ba ko ka samu dama ka kalli wannan shiri ba. Amma in Allah ya yarda wani lokaci.
Oh, na batun me?
Aljanai.
Aljanin da na ko ba suna?
Haka. Na zo na ce akwai wani shiri da na taɓa yin nan game da aljanai.
Oh, wataƙila ban ji ba. Amma to, ala kulli halin.
Ba damuwa sosai. Na gode. In dai kana da abin da za ka kara min, sai ka kara min kafin in sallame jama'a.
Abin da ni zan kara ma al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, addinin ga sauki ne.
Na'am.
Addini bai zo ya wahal da mu ba. Ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Millata abikum Ibrahim. Allah bai sanya muna masuwa da damuwa a cikin wannan addini ba. Allah ce addinin mun ga kamar addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ne.
Na'am.
To saboda shi duk abin da yake mutum za ka yi, wa khasatan kai mutum musulmi, ya kamata ka tambaya, ka tambayi malumma. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Saboda su yi maka bayanin abin da za ka yi nan, kada ka zo wurin neman kai biyan bukatanka, ka je ka fada ma wani ramin da yake ranar tashin alkiyama zai zama maka musiba. Sa'an nan kuma kai malami da ke kiran mutane, ba kai ne mai hukunci ba, baka da wuta, baka da aljanna. Ya kamata ka sa wannan. Saboda shi akwai wani magana da ko lokaci in na karanta, in na tuna cikin tafsirin Imam Ibn Kasir, "Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha." Har zuwa ƙarshe cikin suratul Nisa, ya ce Sayyidina Umar ya ce, "Man qala ana mu'minun fa huwa kafir." Wanda ya ce ni, ni, ni. Saboda akwai wani yana maka magana, yana maka kaman shi dan gidan aljanna ne. Shi to mutum musulmi bai yin wannan. Saboda da ni da ku duka muna fama ne, muna bautan Allah khaufan wa tama'a, muna tsoron azaban Allah, sannan kuma muna kaunan rahaman Allah. So shi a yi ƙoƙari ne ana lallashin mutane waɗanda yake suna kan kuskure, shi su dawo daga barin kuskurensu, su zo su kama sunna na Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda muke fatan mu duka mu mutu a kai. Saboda abin da Allah ya aiko manzo Allah da shi da Alkur'ani da me? Da sunna. Wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. So shi da shi zan cika magana na, insha Allah.
Na gode sosai, Sheikh Zulkifil, na gode sosai. Na ji daɗin karatun da ka zo ka bani. Kamar yadda ka sani, kowane lokaci ina samun dama, ina samun malumma suna zuwa su fahimtar da ni addini. Alhamdulillah. Kuma Kumasawa ba ku baya. Kowane lokaci na kira ku, alhamdulillah, kuna kamantawa, kuna zuwa. Allah ya saka maka da alkhairi, Sheikh. Allah ya kara maka bayani. Kuma ka ce kai mufti ne, kana
A, ban ce ni mufti ba.
Kana fatawa, kana
da tadrib, na yi tadribul fatwa.
Me kenan?
Na koyi yadda ake fatawa.
To ba ka koyi yadda ake fatawa, kana kai fatawa kenan?
A, ban yin fatawa. Na manyan malumma ne fatawa.
Okay, okay.
Eh, na manyan malumma ne fatawa.
Na gode.
Insha Allah.
Jama'a, kun ji karatu da na yi da babban malamin, karatu da ya danganci matsayin Alkur'ani. Na soma karatun ga kwana 2 kenan, kusan wata ɗaya kenan. Na samu manya-manyan malumma so sun fahimtar da ni matsayin Alkur'ani da kuma shin za a yi karatun Kur'ani na neman wani buƙata. Kamar yadda malam ya bayani, shi ma yana gani kamar lalle ba abin da ya hana za ka yi wannan ba, musamman in ka sanya karatun Kur'ani nan wani abu da zai sa ka kusa da Allah. Na gode. Kamar yadda jama'a na saba bayani, Falkarwa ita makaranta ce. Za ka yi kana yin wani abu, wannan abin nan da kake yin nan yana da hujja sosai cikin Kur'ani ne ko sunna, ko kiyas ko ijma, amma kai baka san ko menene hujjan nan ba. Falkarwa zai shigo maka da malami cikin gidan ga. Malamin ne ya zo gwada ma ko menene hujjan nan, saboda ya taimaka maka ka riƙa abin yadda ya kamata. Zai yi wani abin nan kuma da kake yi nan ba hujja, ina nufi ba aya, ba hadisi, ba ijma, ba komai, amma daga gida akwai wasu maluma da suke ce abin kaya kai ba wanda ba damuwa, kaya kai hujja na nan. Malamin nan ya shigo gidan ga, a cikin tattaunawa da shi za ka ga kusan abin nan ba dalili. To lokacin da ya bayyana maka cewa abin ba dalili, naka ne ka saki. Amma in ka ce za ka ci gaba ka riƙa abin kan inna wajadna aba'ana, wannan kuma a gare ka. A madadin wayanda suka taimaka mini da na shigo muku da shirin duka baki ɗaya, tun kan babban producer na har zuwa ga wayanda suke sai bayan cameras na da technicians na duka baki ɗaya, a madadin su duka, ni naku Sarki Imran Ashiru Dike nike ce muku Allah ya kai mu sabon mako. Salamu alaikum.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.